Sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka sami su musuma da ƙasar Faransa. A yau ne bikin ranar 'yancin ƙasa sakamakon juyin juya halin shekarar 1789, wanda a wannan karo aka haɗa faretin tare da ɗaukar wutar gasar Olympics da za a fara a birnin Paris a wannan watan. Rahotanni sun ce akalla mutane 4,000 da dawakai 162 da jiragen sama na soji suka shiga faretin da kuma shawagi ta sama. Shugaban Faransa Emmanuel Macron a jawabinsa ya jinjina wa dakaru da suka yi yaƙin 'yantar da ƙasar daga sojojin Nazi kenan da suka mamaye Faransa shekaru 80 da suka gabata. Wannan bikin na ranar 'yancin ƙasa sakamakon juyin halin shekarar 1789 a Faransa na gudana ne a daidai lokacin da ƙasar ke shirin karɓar bakuncin wasannin Olympics a birnin Paris. Tawagar masu bincike a ƙasar Nepal sun gano ƙarin gawakin mutane kusan 50 da suka ɓata a ranar Lahadi bayan wata zabtarewar ƙasa da ta afku sakamakon mamakon ruwan sama da aka yi da wasu motocin bas guda biyu a cikin wani kogi. Sama da jami'ai 300 ciki har da masu aikin ninkaya suka shiga neman mutanen cikin kogin. A dai gefen kuma an bayyana cewa wasu daga cikin masu binciken na amfani da na'urorin zamani na gano da kuma tantance motsi a cikin kogi da ruwansa ke da duhun gaske. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump kuma ɗan takara ya tsallake rijiya da baya a wani yunkurin kashe shi da aka yi a jiya Asabar a wani taron yaƙin neman zaɓe. Donald Trump mai shekaru 78 na ci gaba da karɓar ko kuma karɓar magani kenan daga likitoci a daidai lokacin da shugabannin ƙasashe suka yi ta aike masa da saƙon jaje da kuma fatan ganin ya murmure cikin sauƙi. Shugaban ƙasar ta Amurka Joe Biden da kansa ya bayyana alhininsa da kuma takaici ganin yadda wannan matashi mai shekaru 20 wanda hukumar FBI ta bayyana cewa ta murƙushe shi, Thomas Matthew Crooks kenan, ya ɗau bindiga a yankin Bethel Park da ke Pennsylvania ba tare da kakkautawa ba ya buɗe wuta kan tsohon shugaban ƙasar. A ƙasar Kenya, masu bincike sun gano gawawakin mata takwas a cikin buhunan roba a cikin datti a unguwar Mukuru da ke kudancin babban birnin Nairobi. Makaddashin jami'an sandan ƙasar Kenya Douglas Kanja ya ce an gano gawakin shidda na farko a ranar Juma'a, sannan kuma an fitar da wasu sassan jiki a jiya Asabar, inda binciken farko ya nuna cewa dukkaninsu mata ne. 'Yan sanda yanzu haka na kira ga dubban jama'a na ganin sun ba su haɗin kai domin gaggauta bincike da kuma zaƙulo mutane da suka aikata wannan ƙazamin aiki. Shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye ya faɗa a jiya Asabar cewa yana cikin nazari da kuma duba wannan buƙata daga ƙungiyoyin fararen hula da suka gudanar da wata ƙaramar zanga-zanga a harabar fadar shugaban ƙasar da ke Dakar da buƙatar ganin dakarun Faransa sun fice daga ƙasar ta Senegal. Shugaban na Senegal a lokacin yaƙin neman zaɓe ya ɗau alƙawalin kawo sauyi ga tsohon tsarin siyasar ƙasar, musamman a fannin da ya shafi diplomasiya da kuma alaƙa ta ɓangaren tsaro da ƙasashe irin su Faransa. Wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula a Senegal na amfani ko kuma na fatan ganin Senegal ta kawo ƙarshen hulɗarta da Faransa, musamman janye dakarun Faransa daga wannan ƙasa.
RFI.
A jamhuriyar Nijar, kamar yadda aka ji rahotanni daga hukumar tsaron ƙasar na bayyana cewa jami'an tsaro sun yi nasarar kama wasu daga cikin fursunoni da suka tsere daga gidan yari na Kutukale. Sanarwar da rundunar sojan ƙasar na cewa an kashe uku daga cikin waɗannan fursunoni. Hukumar na Nijar sun ba da umarnin kafa dokar ta ɓace ko kuma hana fita kenan 'yan sa'o'i bayan da fursunonin suka gudu daga wannan gidan yari. A daidai lokacin da ake farautar waɗannan fursunoni, rundunar a jiya tana mai cewa an kashe sojoji shidda a wani hari da mayaka masu da'awar jihadi suka kai ranar Laraba a yankin Tawa, kuma an kashe 'yan ta'adda 22 a harare da aka kai a Tilaberi tsakanin ranar Alhamis zuwa jiya Asabar. A Chadi, ƙungiyoyin farar hula sun yi tir da Allah wadai ganin yadda ake fuskantar tsadar rayuwa, musamman ma tsadar kayan abinci da sauran kayayyakin masarufi. A wani yunkuri na tantance hanyoyin magance wannan matsala, gwamnati ta kaddamar da wani tsari don taimakawa kungiyoyi da mabukata a cikin ƙasar ta Chadi. A babbar kasuwa da ke gunduma ta uku ta Injamena, jama'a da dama ne suka nuna rashin jin daɗin su da kuma fatan ganin hukumi sun cika alƙawura da suka ɗau na tallafa mabukata domin tura ta kai bango. Sai mu ga shirinmu na gaba.
Daga cikin labarin da shirin ya waiwaya a wannan makon, Akwai matakin sanar da shirin janye biyan kuɗaɗen haraji kan wasu muhimman kayayyakin abinci da gwamnatin Najeriya ta yi bayan da ta ɗage haramcin shigar da su ƙasar don sauƙaƙa wa jama'a raɗaɗin tsadar rayuwar da suke ciki. Sai kuma matakin sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar da Mali da Burkina Faso da suka tabbatar da ɓallewarsu daga ECOWAS. A yayin da ƙwararru a gefe guda ke ci gaba da baje kolin ra'ayoyinsu kan wannan mataki. A Kenya kuwa, shugaban ƙasar William Ruto ne ya kori rankatakaf ɗin ministocinsa sai fa kwara biyu rak da ya bari, 'yan kwanaki bayan zanga-zanga kan tsadar rayuwa da dubban matasan ƙasar suka gudanar. A farkon makon da ya ƙare, gwamnatin Najeriya ta bayyana shirin ware wa'adin kwanaki 150, wata 5 kenan, domin ba da damar shigar da wasu muhimman kayayyakin abinci da suka hada da masara da shinkafa da kuma alkama daga ƙasashen ƙetare ba kuma tare da an biya kuɗin haraji kansu ba. Ahmad Abba ne ya kawo mana ƙarin bayani.
A wani taron manema labarai, ministan noma da samar da abinci na Najeriya, Sanata Abubakar Kyari, ya bayyana sabon matakin inda ya ce shugaba Tinubu ya amince da janye kuɗin fito da kuma haraji kan muhimman kayan abinci ne har na tsawon kwanaki 150 domin wadatuwar kayan a Najeriya. 'Yan Najeriya dai na fama da tsadar kayan abinci tun bayan da shugaban ƙasar ya sanar da janye tallafin man fetur a bara, tare da karya darajar kuɗin ƙasar naira ta yadda kasuwa za ta yi halinta kan kuɗaɗen ƙasashen waje. Manufofin sun haifar da hauhawar farashin kayayyakin masarufi da ƙasar ta daɗe bata ga irinsa ba, inda farashin shinkafa mai nauyin kilo 50 ya haura naira 70,000 daga kimanin 20,000 da yake kafin ɗarewar Tinubu mulki. Sanarwar ta ce baya ga janye kuɗin fito ga 'yan kasuwa masu buƙatar shigo da kayan abinci, ita kanta gwamnatin tarayya za ta shigo da alkama da masara kimanin tan 250,000 kowannensu.
To a Najeriya, ranar Alhamis da ta gabata, kotun kolin ƙasar ta yanke hukuncin kwatar wa ƙananan hukumomi 'yancin sarrafa kudadensu saɓanin yadda a baya suke tafiya aljihun gwamnatocin jihohi. Masana da sauran 'yan Najeriya dai na ci gaba da tsokaci game da gagarumin hukuncin kotun kolin. Dangane da tasirin haka ne kuma Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. Abbati Bako, mai sharhi kan lamuran da suka shafi dimokuraɗiyya.
Dr. Abbati Bako, me za ka ce dangane da wannan gagarumin hukunci na kotun kolin Najeriya?
To, ina ganin wannan gagarumar nasara ce ga demokuraɗiyyar Najeriya, kuma idan aka samu girmama demokuraɗiyya da kuma wanzuwarta a Afirka, to tushen zai zama daga Najeriya, wanda ana kyautata zaton cewar kamar yadda masana suke faɗa irin su kwalkwale, daga nan zuwa shekara ta 2030 Najeriya za ta shugabanci ƙasashen Afirka akan abin da ya shafi demokuraɗiyya.
Ana iya cewa wannan kamar wani sakin mara ne ga ƙananan hukumomi?
Matuƙa da gaske sakin mara ne a gare su, amma kuma akwai buƙatar a yi al'amarin takunkumi.
Me kake nufi da haka?
Na nufin kada a bar su sakaka, la'alla ko wasu kwamitoci ne a ƙananan hukumomin na 'yan ƙungiyoyi ko wani kwamitoci da za su kafa a jihohi, zamanto suna a bibiyar abubuwan da ake yi a ƙananan hukumomin, musamman abubuwan da suka shafi maganar kuɗaɗe da za a ba su.
To a daidai lokacin da kowa ke murna da wannan mataki tsakanin jama'a har shugaban ƙasa da kansa, sai ga gwamnoni har yanzu da yawa daga cikinsu suna adawa da wannan mataki.
Eh, suna adawa da shi ne, amma kuma abu ne da ba yadda za su yi, tunda su masu ilimin tsarin mulki sun ce ai idan ita kotun koli ta yi hukunci ko da da saɓani a abin da tsarin mulkin ya ce, to wannan abin da kotun kolin ta faɗa ya wuce abin da kuma constitution tsarin mulkin ne ya faɗa. Saboda haka abu ne da gaskiya ba yadda za su yi, kuma tunda hukuncin ba inda za a je a sake warware shi ko a sake wata magana a kansa. Ina ganin cewar ya kamata su ma haƙura su baiwa ƙananan hukumomi 'yancinsu su ci gaba da tafi da gwamnatocinsu, saboda mayar da shi kansa zaɓen ya koma hukumar zaɓe ta ƙasa maimakon hukumar zaɓe ta jiha. Na taɓa kwamishina lokacin Malam Ibrahim Shekarau a jihar Kano na zaɓe. Gaskiya abubuwan da ake yi babu daɗi kuma ba demokuraɗiyya ba ce, saboda kamar da abin ya koma hannun hukumar zaɓe ta ƙasa ba ƙaramin ci gaba aka samu a demokuraɗiyya ba.
Dr. Abbati Bako, mun gode.
To, godiya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda a fagen siyasa ake ci gaba da samun rarrabuwar kai a rassan jam'iyyar APC da ke mulkin ƙasar, ciki kuwa har da ɓangaren jihar Filato. Matsalar da a cikin makon da ya kare masu ruwa da tsaki a jihar suka gana domin kawo ƙarshen ta.
Bayan taron ne kuma wakilin Mutasiu Zakari ya zanta da ɗan majalisar wakilai ta ƙasa daga mazaɓar Wase, wato Ahmad Maji.
Dalilin da muka yi wannan taro shine farko mu tattaro 'yan uwanmu waɗanda suka cikin jam'iyya bisa ga sabanin ra'ayi da aka samu wurin gudanar da ayyuka, kamar na yadda aka fitar da 'yan takara da gwani na zaɓuɓɓukan local government da kansiloli, da kuma wadda aka samu sabanin ra'ayi wurin a fitar da ɗan takarar gwamna da kuma jam'iyya ta mu ta APC a jihar Plateau. Wayannan abubuwan ya kawo mana matsala a cikin tafiyan wadda har ya kai muka samu wasu suka bar jam'iyya in. Alhamdulillah, muna musu godiya. Mun zaka kan masu ruwa da suke ne kamar da ka faɗi, to mun iya mun tattaro su, mun ba su haƙuri, kuma sun amince. Shi yasa muka je lafiya don mu samu tattauna mu rufe ko a business dukkan wani matsalan da ke tattare da mu. Kuma alhamdulillah, Allah ya ba mu nasara kan wannan.
Daga Najeriya, shirin na Mu Zagaye Duniya zai faɗaɗa calinsa zuwa lamarin da ya shafi yankin Sahel, inda a cikin makon da ya ƙare, shugaban gudanarwar ƙungiyar ECOWAS Umar Aliyu Ture ya ce ƙungiyar tana fuskantar barazanar rugujewa sakamakon ficewar ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar daga cikinta, waɗanda tuni suka kafa ƙungiya a tsakaninsu. Ture ya ce ficewarsu za ta raunana ƙungiyar ta ECOWAS ta fuskar kasuwanci da zirga-zirgar jama'a da kuma yaƙi da ta'addanci. Kan haka, editan sashen Hausa na RFI Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da ambasada Abubakar Cika, masanin harkar diplomasiya.
Da farko, ambasada Abubakar Cika, me ka fahimta da wannan gargaɗi?
To, shi ciyaman na ECOWAS Commission, Ambassador Ture, yin wannan kalami gare shi kuskure ne.
Saboda me?
Saboda tun tashin farko ECOWAS ta samu waɗannan ƙasashe takunkumi. Takunkumin ga ya yi tasiri ƙwarai da gaske, wanda ya zan shugabanni haddinan Najeriya, 'yan siyasa da malaman addini sun ka zo sun ka ɗora kuka, sun ka ɗora kawo dalili. Da an ci gaba da wannan takunkumi, tasirin da zai yi da yanzu kowane shugaba cikin waɗannan shugabanni guda uku ya tsere ya ba ƙasa ta ba bankwana. Amma sai ya zan an ka ɗora bin su ana lallashin su, to ga inda abin ya haifa. Mafita kawai a sake komawa ruwa.
Kamar me kake nufi da koma ruwa?
A mai da wannan takunkumi, babu ƙasa guda cikin waɗannan ƙasashe uku waɗanda ya zan sun kahi ƙarfin kwamishin ɗin ECOWAS. Don ina ganin Alhaji Bashir ba ka san abin da takunkumi yake kawo ma ƙasa ba. Ni ka gana na zama ambassador Iran shekara 5. Iran babu ƙasa cikin Afirka wadda ta kai ta arziki da girma. Amma na san haifar da takunkumin da an ka sa mata ya kawo mata. Ayyan shekaran jiya an kai zaɓe ran Juma'a. Ai kaga illar takunkumi da wahalar da mutanen ƙasar suke ciki. Shi yasa sun ka ƙi zaɓen Jalil, wanda ya zan headliner ne, beji a sha, amma an haka moderate saboda wahalar da ƙasa ga take ciki. Ina son ka gane yanzu ga sunan kusan shekara ɗaya. Wani ta'addancin da aka yi Nijar misali, bututu sau nawa ana ƙone shi na mai ɗinsu. Sannan na biyu, can wajen jiha Agadez, gwamnan da jami'an manyan sojojin su an sace su. Sannan shi kai ne wannan shugaban ƙasar nasu Cani. Ko da muhalki ya taɓa cewa shigo Najeriya.
Ambasada, baka gani a ƙarshe talakawan waɗannan ƙasashe su za su fi jin raɗaɗi?
Yanzu misali, ai shi kamar irin shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Mali sun san akwai 'yan tawaye waɗanda ya za in bancin Amerika da ƙasar Faransa. Da yanzu ƙasar Mali da Nijar ta zan tarihi, don akwai wata ƙasa wadda annan suna magana Azawad. Sannan kuma duk wani shugaban ƙasa wanda ya ga mutane ne suna cikin wahala. Za a ga abin da ya faru Kenya nan. Wahala ta mutanen ƙasar sun ka tashi. Dole gwamnati ta take ta sa ya koma abin to wai shugaba don yana wai soja ya zo ya sa kan mutane ne cikin wai ko a ake ciki wai su rabu da shi. Wallahi ko yana so ko ya so, yana barin gida ne ba ban kwana.
Kana ganin irin wannan mataki zai yi tasiri?
Abin da ke son ha gane, duk rabin kasafin kuɗinsu na shekara waɗannan ƙasashe uku tallafi ne waɗanda suke samu da ƙasashen duniya. In gayar za a yi waɗannan ƙasashe su ci gaba. Shugabannin ƙasashen sun sa ƙasashen su cikin wani yanayi wanda ya zan daidai da albashi ba su iya. Rayuwa ta riga ta yi tsada. Mutane suna nan suna barin ƙasar. Yanzu abin da nika son, akwai ban tausayi.
A ce yau mutumin Burkina Faso idan zai tafi Ghana sai ya anshi biza, mutumin Nijar idan zai shigo Najeriya sai ya tafi ya anki biza. To ga confederation nan su ta su yi.
Ambasada Abubakar Cika, mun gode sosai da wannan bayani da kai mana.
To alhamdulillah.
To daga batun na diplomasiya sai na 'yanci rani. Inda cikin makon da muka yi wa Odabu bayanai suka nuna cewar baƙi 'yan ƙasashen kudu da hamada da ke tafiya cirani na ci gaba da fuskantar cin zarafi a Libya, lamarin da ke zuwa kwana guda bayan da gwamnatin haɗakar ƙasar ta bayyana damuwa kan yadda aka samu ƙaruwar kwararar baƙin haure zuwa ƙasar da ke arewacin Afirka. Wani ɗan Nijar mazaunin Libyan da ya buƙaci a sakai sunansa ya shaida mana halin da baƙi ke rayuwa a ciki.
Tabbas ana ta kame, ana kawo mutane, ba 'yan Nijar kaɗai ba, 'yan ina ne, Sudanai da ne duka sauran dai ƙasashe mafi yawanci haka. Amma mu dai nan unguwar da muke, saboda cikin iko na Ubangiji dai insha Allah har yanzu dai abin da ya bai risko bana wurin, sai dai kwanaki da aka yi shi, kwanaki dai an yi kuma abin ya fice, an yi kaman nan cikin unguwar da muke masu sosai ma, sai dai kawai wanda Allah ya tsare. Idan suka kama ai ajiyewa ne suke kawa, suna yi gidan kaso, suna rufe mutane, sai zuwa ɗan lokaci kaɗan in an samu damar bakuwa mutum ya taɓo a ce ana son kuɗi, beli ake so a belin mutum. Amma mafi yawanci yadda suke yin shi suna yi kawai cewa suke yanzu dai magana da suke su za su fidda mutane ne daga cikin ƙasar kamar da suka fara da yanzu abin da dai suke ake faɗa.
Masu sauraro, shirin mu zagaye duniya kuke tare da shi daga nan sashin Hausa na Radio France International RFI. Za a iya sake sauraron wannan shiri har ma da zaɓin sauke shi a wayar hannu ko kwamfuta cikin sauƙi idan aka ziyarci shafinmu na yanar gizo kan adireshin ha.rfi.fr ko kuma amfani da manhajarmu ta Pure Radio daga dandalin manhajoji na Play Store. A yanzu kuma sai Kenya, inda shugaba William Ruto ya kori rankatakaf ɗin ministocinsa sai fa ƙwaya biyu rak da ya bari, 'yan kwanaki bayan zanga-zanga kan tsadar rayuwa da dubban matasan ƙasar suka gudanar.
Our budget and fiscal management have brought us to an inflection.
Kasafin kuɗinmu da tanade-tanaden da muka yi sun kawo mu yanayin hauhawan farashi. Bayan nazari da abin da mutanen Kenya suka ce da kunnen basira, da kuma cikakken nazari akan yadda ministocin gwamnati na ke gudanar da aiki da kuma nasarori da suka samu tare da ƙalubalen da suke fuskanta. Daga yau, kamar yadda dokar ƙasa mai lamba 152 karan ɗori ɗaya da mai lamba 152 ba na kundin tsarin mulki ya bani, da kuma sashe na 12 na dokar ofishin Attorney General, na yanke hukuncin korar ɗaukacin ministoci na cikin gaggawa tare da Attorney General na Majalisar Ministocin Kenya. Sai dai kawai sakataren harkokin waje da mai kula da harkokin 'yan Kenya da ke zama a ƙasashen ƙetare da kuma ofishin mataimakin shugaban ƙasa. Wannan mataki bai shafe su ba.
The office of the deputy president is not affected in any way.
Shugaban ƙasar Kenya kenan William Ruto. Gwamnatin Congo ta ce tawagar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ƙasar za ta dakatar da janyewar da take yi saboda wasu dalilai. To sai dai ba ta yi ƙarin bayani kan sabon lokacin ƙarasa aiwatar da janye dakarun wanzar da zaman lafiyar a nan gaba ba, kamar yadda za a ji cikin rahoton Michael Kuduson.
Tun da farko dai an tura tawagar ne zuwa ƙasar da ke yankin tsakiyar Afirka domin daƙile ayyukan ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai waɗanda ke rikici akan yankuna da kuma albarkatun ƙasa. Sai dai a watan Satumban bara ne shugaban ƙasar Felix Tshisekedi ya buƙaci tawagar da ta gaggauta janye dakarun daga ƙasar. A ranar Litinin ɗin nan da ta gabata ne jakadar Congo a Majalisar Ɗinkin Duniya Zenon Mukongo Ngai ya ce tun a ranar 25 ga watan Yunin da ya gabata ne aka kammala janye dakarun kashi na farko da ke lardin Kivu ta Kudu. Mukongo ya kuma zargi makwabciyar ƙasar Rwanda da haddasa ƙaruwar rikice-rikice a gabashin Congo. Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Majalisar Ɗinkin Duniya sun jima suna zargin Rwanda da marawa 'yan tawayen M23 baya, zargin da tuntuni ta sha musantawa.
To a yanzu kuma sai Turai, inda shugabannin ƙungiyar tsaro ta NATO da suka karkare taron su kashi na 75 a ranar Alhamis da ta gabata suka sanar da isar da kashin farko na tallafin jiragen yaƙi na zamani ƙirar F-16 ga Ukraine, wadda suka sha alwashin ci gaba da mara mata baya a yaƙin da take gwabzawa da Rasha. Ƙasashen na NATO sun kuma ce babu gudu ba ja da baya dangane da baiwa Ukraine ɗin damar zama mamba cikin ƙungiyar tsaron.
Masanin siyasar ƙasa da ƙasa Bash M. Bash ya yi mana tsokaci kan tasirin matakin ƙungiyar ta NATO.
Idan ka duba yanzu da duk ƙasashen NATO ɗin da ake magana, da ita kanta Amurka ɗin, idan ka ɗauko makaman ƙare dangin da suka mallaka, ba su kai makaman ƙare dangin da Rasha ita kaɗai ta mallaka.